Haka. Shine dura, amma in wani ya zo ce eh ga 500,000 nawa, sai ka ce ai na anshi nawa ne, kai haƙuri, ba dan na ƙi ka ba. To ai shine maganar da ake maka, matsala kenan. Ita matsalar da kulwar da kun gane karatun da muke fa shi, wato yaudara da ha'inci da ƙarya a musulunci miyagun ɗabi'u ne jama'a. Ƙarya tana daga cikin ɗabi'ar da manzon Allah baya yafewa. Idan har ka sake kai ƙarya manzon Allah gane ka ƙarya, to kullum mutum yake gaba ɗaya. Aisha ta ce manzon Allah ba ruwan shi da kake nan kai ƙarya, gaba ɗaya sai rufe ka. Ƙarya ɗaya fa, ba wa kai ta yi kullum kullum ta zama ka ɗabi'a ba san kai maƙaryaci ne ma ba, a ɗaya in kai ya fahimci shi kenan an kulle ka. A cikin ɗabi'u na jin ba wata ɗabi'a mafi shari irin ƙarya, shine ka ga mutum abin da ka san ba haka ba ne, shi kuma bai san gaibu ba haka zai ɗauka abin haka ne. Da haka abin da nake cewa shine dukkan ma mu je mu kan wa'azi malam. Da yawa mutane sun ɗabi'u na munafunci da ƙarya a cikin mutane yanzu yadda muke rayuwar nan. Ina fatan fahimci wannan abin. Ɗabi'u ne na munafunci ga sunan da yawa cikin mutane. Wai har ka ga ana zargin mutum wai in bai yi wannan ɗabi'ar ba ma. Wai me yasa kai zaka zama straight forward ko da yaushe? Ai ya kamata kuma kan garin mahauniya. Kun san mahauniya ai ko? Eh? Me kala kala ba? Wai ka ɗan ga ɗan mahauniya kana ɗan zigza haka. In ka tsaya kai fi ɗaya to laifi ne, amma in ka iya ka shi ne ka iya rayuwa. A wannan ma'aunin, a ma'auni na shari'ar musulunci ko kuwa ma'auni na demokaradiyya na shedan? Ma'aunin shedan dai, amma musulunci abin da ya kantar da mu shine mu tsaya akan magana guda ɗaya. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Gaskiya ƙwara ɗaya ka tsaya a kanta. Ina fatan fahimta. Wanda ya so ya bi, wanda ya so kuma, wanda ya bai so ba kuma ya kauce mata ɗin. Amma dai magana guda ɗaya ce. Kuma a Ƙur'ani Allah ya zargi masu fuska biyu a Ƙur'ani wurare daban-daban. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Mutane masu faɗin abin da a baka suke faɗa suna tada abin da baka ne, amma zuciyarsu ba haka take ba. Ko da wace ma'ana ce dai abin da yake faɗa. Kuma annabi ya ce daga cikin alamar munafikai shine idan kai magana da shi ya ƙarya. Ƙarya nau'i ne na munafunci, shine in bayyana maka da maganar da na san a zuciyarta ba haka take ba. Wannan ƙarya ce, nau'i na munafunci. Shi yasa annabi ya ce ayatul munafiki. Ina fa in ne maka alƙawari cewa zo kaza kaza, na san ba zan cika ba, amma kuma ne maka alƙawari, wannan nau'i ne munafunci. Na bayyana maka da abin da ke saɓanin zuciyata. Ina fatan fahimta. Haka aminci, so wannan ɗabi'u na munafukai bai kamata ana samun musulmi suna wannan abubuwa ɗin ba. Kuma waɗanda suka tsaya gaskiya ma don wai a taimake su a ce gaskiya wani ku ci gaba da abin nan, a sai a ce ai mala ya kamata ku dan wani abun sai an ɗan sa hikima. Wai mai hikimar da ake so a sa shine kai step down, ku bar wasu abubuwa da yake su ne haƙiƙani, su ne haƙaƙi na gaskiya, a ɗauki wasu abubuwa na ƙarya wanda ke suna cutar da addini ko rayuwa ko wani abu. Wai shine hikima. Malamai suka ce wannan ba daga cikin hikima. Eh, yana daga cikin hikima, kamar da Malam Usman yake cewa kai shiru akan wata matsala ko akan wani abu, amma ba daga cikin hikima ka goyi bayan wani abu da ka san ba daidai ba ne a tafi a haka ɗin kuma. Allah sa kun gane. Eh, bari ba ku misali. Misali akalla abin da ya faru na wannan shegantukun da ake, wasu 'yan siyasan ba sun yi shiru ba, to yana ga cikin hikima su yi shiru ɗin, ba su ce komai ba, ballantana a rawaita a bakin su, ko ba haka ba. Amma saboda suna son ƙuri'a a ran sai, to gaskiya wannan abin da aka yi yarinyar nan bata kyauta ba, amma kuma kisan da aka yi ba bariki wane ne wane ne wane ne wane ne. Malamai ce to wannan kuma ba hikima ba ne. Allah sa kun fahimta, domin ɗaure ƙarya gindi ne ita kuma. Da haka ba daidai ba ne musulmi, ina kiran mu gaba ɗaya, wallahi mu zama fuska ɗaya. Ba fuska biyu a cikin addinin musulunci, fuska ɗaya ce a cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abin. Kuma fuska biyu da maganganu guda biyu da launi launi alama ce ta munafunci, cewa mutum bai da zuciya ta gari. Sabai suna faɗa, za mu ji Abu Barzatal Aslami ya cewa su a da ne ake munafunci, amma su yanzu kafirci ma ya ga ana yi. Allah da ya kyauta.
To, mun gama da kitabul jizya insha Allah ta'ala. Mun ce wannan keke da keken da malai yake yi, ku je ku duba shi za ku gani, ko da ba mu karanta din da mu je. Khatima, malam ce cika makin wannan babi. Ishtamala ahadithu fardul khums wal jizya wal muwada'a. Wannan hadisai, hadisan da ke baban na farlancin khumsi da jizya da muwada'a, wa hiya fi tahqiq yubaqayil jihad. Malam Ibn Hajar ce amma a keke da keke wannan babu kan fa duka sauran babun jihadi ne. Wa inna ma afradaha ziyadatan fil idah. Imam Bukhari ya ware su ne masu kitab kitab saboda ya ƙara fito da su fili. Kama ufridatul umra wa jaza'u sayd min kitabil hajji, kamar yadda aka ware wato kitabun umra da farauta, farashin da ake biyan yi farauta daga cikin aikin hajji. Min ahadithil marfu'a ala mi'atin wa sita wa sittata ashar hadisan. A wannan babu mun kan hadisi 116. Al mu'allaqu minha sab'atun, wanda aka yi taliki ba isnadi guda bakwai, sab'ata ashar 17. Wal baqiya mawsula, sauran kuma an kawo su isnadi tiryan tiryan. Al mukarraru minha fiha wa fima madha 67 hadisan, waɗanda aka maimaita a ciki da kuma a wani waje a cikin littafin dai guda 67 ne. Wal baqiya khalisa, sauran hadisan kuma bai kawo su a ko ina ba sai a wannan babin. Wafaqahu Muslim ala takhrijiha, Muslim ya dace da Bukhari akan fidda wannan hadisan, siwa hadis Anas fi sifati naqash khatim, banda hadisin Anas game da siffar zanen zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hadisi fi na'alaini, da hadisin sana maganar takalmai, wa hadisi fil qadah, wa hadisi Abi Huraira ma udikum ma amna'ukum, wa hadisi Khawla inna rijalan yakhuduna, wa hadisi tarikatu Zubair, wa hadisi Ali Hawaz min tariqi Amr bin Shu'aib, wa hadisi Jabir min tamr Khaybara, wa hadisi bin Umara lam ya'ti min Jirana, wa hadisi ka kunna nusibu min magazina al-asla, wa hadhihi al-khamsa, wa hadisi Abdurrahman bin Auf fil Majus, wa hadisi Amr bin fihi, wa hadisi Ibn Umara man qatala mu'ahidan, man qatala mu'ahadan kenan ko, hadisin Abdullahi dan Amr kenan ko, wa hadisi bin Shihab fi man sahara, wa hadithu Auf bin fil malamih, wa hadisi Abi Hurairah kaifa antum idza lam tajnibu dinaran wala dirhama, wa fi min al-athari an sahaba fa man ba'dahum 20 atharan. Yace akwai athare guda 20 daga sabon manzon Allah da waɗanda suka zo ba su ba. Wannan su ne jimillar abubuwan da aka ta a wannan babi. Allah shi ne da mu amfani da abu da makaranta. Bukhari ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kitabu bada'il khalqi, matattara bayanai game da farkon halitta. Bada'il khalqi, farkon halitta. Wato Buhari yana so tattauna mana wata mas'ala shine yaya me aka fara halitta. Kun fahimta? Sai kuma mene, sai mene, sai mene. To a babun kuma bayan ya faɗi abubuwan da aka fara halitta ɗin, sannan kuma cikin halittun zai zo yana ba da siffar kusan kowace gashi. Ga siffar rana, siffar wata da wasu aikace-aikacensu, siffar wuta, siffar aljanna da dai sauran irin wani abubuwa zai tattauna wasu abubuwa da suke da alaƙa galiban gaskiya wasu gaibiyat ne. Sannan waɗansu su kuma ilimin kimiyya da zamani ya tabbatar da waɗansu, wasu kuma suna nan ana ta cakusa tsakanin malaman musulunci da malaman kimiyya, kuma ana ta bubugawa. A wasu kuma bayanan kuma malaman kimiyya sun faɗi su ma. Allah samu dace. Malam ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ko ce babu ma ja'a fi qaulillahi ta'ala, babun zai mana bayani cikin abin da zo faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa huwa alladhi yabda'ul khalqa, Allah shine wanda yake faran halitta, thumma yu'iduhu, sannan kuma ya maido halittan bayan ya rasar da shi, wa huwa ahwanu alaihi, kuma maida halittan bayan ya halicce shi daga baya, wannan shine mafi sauƙi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Shine huwa ahwanu alaihi. Bayan ya halitta ɗin farko dukkan mu duniya gaba ɗaya Allah shi ƙirƙirar halittar mu. Ina fatan fahimta. Za a waye gari kuma ina muke gaba ɗaya? Ba mu. Sannan daga baya kuma Allah ya dawo da mu ɗin. Ina fatan fahimta. To dawo da mu ɗin In an kalli fuskar a irin philosophy na ɗan adam, huwa ahwana alai, shine mafi sauƙi ga Allah ɗin. Kun fahimta? Yawwa. Amma abin da mu shi ne shi duka ba wani sufalatin kafarata cikin aikan Allah madaukakin sarki. Ba wani abu da yake mai wahala da nauyi a wajen Allah. Kun gane? Yawwa, yanzu misali in aka ce ga lita 5 a hannunka, ga lita 10, ai ƙarfin ka za ka yi ɗaukan su ba tare da abu nan ba ko? To amma dai ɗaukar lita 5 ya fi sauƙi a gare ka ko? Eh? Ba wajen Allah ba irin wannan. Dukkan aiki duk ɗaya ne a wajen, ai inna ma amru kun fa kun ne kawai, ba wani matsala ba ne a wajen. Da fara halittan lokacin da ba ta gaba ɗaya, da bayan an yi ta a recirculating ɗinta ta sake dawowa, duk ɗaya ne a wajen Allah. Ina fata kun fahimci wannan abun. To amma kai in kai sanda zaka sake maimaita fi sauƙi a gare ka. Misali robobi da ake na faro wata ko na wane ne abin nan plastic su menene, sanda za a yi raw material ɗin wahalar za a ya shafi ya fi shan wahala madad fiye da yanzu da a tattara an je a matse shi a je a jefa. To sanda za a yi ya fi sauƙi fiye da asalin farkon yin aikin. Domin sanda aka je aka matse yanzu kawai dan chemical za a ɗiga kawai ware wacce roba ya cire da ta can kawai shi kenan a juya shi. Amma can sai an haƙo a ƙasa an yi wane ne an yi wane ne misali. To ma shi Allah ba haka yake ba a wajen shi. Allah sa kun gane abin da ke nufi. Ma'ana wa kullu shay'in, shi duka abu mai sauƙi ne a wajensa. Allah sa mu dace. Mala ya kawo wannan aya don mana cewa dai halitta daga Allah take kuma shi halicce ta gaba ɗaya. Malam sai ce qala Rubai'u bin Khuthaymin wal Hasan, Malam Rubai dan Khuthaymin da Hasan suka ce kullun alaihi hayyinun, dukkan biyin masu sauƙi ne a wajen Allah madaukakin sarki. Ai fara halitta din da dawo da halitta din. Hayyinun wa hayyinun, kana iya cewa hayyinun ma'ana ha'un a matosali sama a ɗaure ya'un ɗin nan a ce hayyinun, ko kuma a ce hayyinun ha'un da wasali sama ya ɗin nan da shadda da wasali ƙasa. Ina fatan fahimta. Sai a ce hayyinun mithlu layyin wa layyinun wa maitin wa mayitin wa daiqin wa dayyiqun, a bisalin awon karatun kenan. Ma'ana dukkan su ma sauƙi ne a wajen Allah, ba mai wahala. Sai malin sake cewa afa ayina, ma'ana wannan kalmar ta zo Qur'ani inda Allah ke cewa afa ayina bil khalqil awwal bal hum fi labasi min khalqin jadid. Me to ma'ana afa ayina? Shine shin za su gajiyar da mu? Afa ayina bil khalqil awwal, shin mun gaji wajen halitta? Akwai gajiya ta shafi Allah wajen halitta farko? A wata can Allah ke cewa Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna, Allah bai taba gajiya wajen halittar wasu abubuwa ba. Kaga wannan yana faɗa da aqidar Kiristoci da Yahuda ke cewa Allah ya huta ranar Asabar ko? Wai yayi aikin halittar duniya gaba ɗaya, da aka zo ran Asabar sai ya zauna ya huta tukuna. Ka san su tsageru ne ga wajen Allah madaukakin sarki. To Allah bai taba gajiya ba. Fa afa'aya alaina hina ansha'nakum, shin mun samu gajiyawa a lokacin da muka halince ku? Wa ansha'na khalqakum, muka farar da halittar ku, akwai abin da gaji da mu? Babu. Sai ce lugub, nan lugub da ya zo din sai ce annasbu. Me annasabu? Annasabu shine at-ta'abu, gajiya. Inda Allah ke cewa laqad khalaqana as-samawati wal arda wa laqad khalaqana as-samawati wal arda wama bainahuma wama massana min lugub. Mun halicci sammai da ƙasa gaba ɗaya, ba wata gajiya da ta taɓa mu. Shine ma masala min lugub. To shine Bukhari fasal me ma'ana al-lugub da ya zo shine an-nasabu. Me an-nasabu? Shine gajiya bata shafi Allah madaukakin sarki ba. Wannan aiki sai Allah. Ka duba samman nan da ƙasa da aka gaba ɗaya, ai ka san ko dole akwai gajiya. To amma shi Allah ba wani abu da yake mai wahala a tare da shi, saboda ba irin mutane ba ne. Laysa kamithlihi shay'un was-sami'ul basir. Ba wani abu za ka kwatanta da Allah madaukakin sarki. To sai malam ci gaba cewa atwaran, me ma'ana atwar da ya zo a cikin alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin dibaqa waj'ala fiha qamaran?
Wa qad khalaqakum atwara. Haƙiƙa Allah ya halice ku atwar. To me atwar din? Sai ya ce ɗauran kaza wa ɗauran kaza. Me ma'anar ɗauran din? Shine wani lokaci da wani lokaci. Ina fatan fahimta. Ko kuma atwaran Allah halice ku daban-daban, wani dogo, wani gajere, wani siriri, wani mai ƙiba. Ko kuma atwaran wani lokacin Allah ya ce ku da lafiya, wani lokacin babu lafiya. Duk malamai sun fassara wannan wajen da haka. An fahimci abin ko? Sai ce wa ɗauran kaza, wani lokacin kaza, lokacin kaza. Ada ɗauruhu ai ƙadarahu. Sukan ce a larabci ada ɗaurahu, a ce wani ya wuce iyakarsa, ya wuce matsayinsa. Allah samu dace. Wa'annan duk malam ya kawo wa'annan, Bukhari ya kawo wannan kalmomi ne wajen bayanin yadda Allah ya fara halitta. A farin halitta Allah bai sha wahala ba kuma bai gaji ba a cikin halitta Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma yana nuna mana cewa ashe halitta tamu ta biyo matakai matakai daban-daban. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Kathirin qala akhbarna Sufyanu an Jami bin Shaddad an Safwan bin Muhriz an Imran bin Husayn radiyallahu anhuma qala جاء نفر من بني تميم إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال يا بني تميم أبشروا، فقالوا بشرتنا فاطنا، فتغير وجهه. فجاء أهل اليمن فقال يا أهل اليمن اقبلوا بشرى إذ لم يقبلها بنو تميم. قالوا قبلنا. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يحدث بعد بدأ الخلق والعرش، فجاء رجل فقال يا عمران راحلتك تفلتت ليتني لم أقم. بخاري حدثنا محمد ابن كثير، محمد بن كثير يا بام حديثي، قال أخبرنا سفيان، سفيان يا بام حديثي، عن جامع بن شداد، جامع بن شداد يا بام حديثي، عن صفوان بن محرز، daga Safwan dan Muhriz, an Imran bin Husayn radiyallahu anhuma, daga Imran dan Husayn Allah ƙara masa yarda, ƙala ya ce ja'a nafaru min bani Tamim ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu jama'a daga cikin kabilar Banu Tamim sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Banu Tamim sunan wata kabila ce a cikin Larabawa, kuma suna da yawa. Sun zo, aka ce a cikinsu akwai Aqra bin Habis, akwai Ina ibn Hisin, waɗanda suna ga cin ƙauyawa. Ina fatan fahimta. Cikin su na manta wani manzon Allah ya ce al-ahmaqul muta, wa wanda ake wa biyayya, basaraken ƙauye ne, dagaci ne haka. To shine suka zo wajen manzon Allah, ƙauyawa ne suka kawo ziyara wajen manzon Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce ya bani Tamimin abshiru, ya ku ƙabilar Banu Tamim, ku yi bishara, ku yi farin ciki, ku yi murna, shine abshiru, ku yi murna. To shi ba ƙauye mai sani kawai kuɗi za a bashi ko? Qalu bashartana fadina, sai ka ce manzo Allah an mun ka mana bishara, miƙo abin da kake nufin zaka ba mu. Kaga su inda hankalin kai ce kawai a ba su ne kawai shikenan. Ina fatan fahimta. Fatagayyara wajhuhu, sai fuskar manzo Allah ta canza sallallahu alaihi wasallama. Me yasa fuskar manzo Allah ta canza? In ma dai malamai suka ce saboda jahilcin da suka nuna. Ana muku bishara na addini da ilimi, kamar za mu zo mu ji da fahimta cikin addini, amma kuna ne wani abu na duniya. Ɗaya kenan. Ko kuma malamai suka ce a'a, tun da ɗabi'a manzan Allah ba a roƙon shi hana. To sanda suka ce basharta na faɗina, inda hankalinsu tafi kenan, sai zama kusa annabi bai da abin da bai da abin da ya ba su kuma wanda ya sa fuskar shi ta canza. Jama'a kuma ce wani abun ko kuma duka bin ya iya faruwa, Allah shi kiyaye. A Arabu kenan malam. Su da ne wa'annan suka je suka kira manzon Allah ina a bayan gidan shi. Innal ladhina nuka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Kuma kullum mukan faɗi irin wannan abubuwan. Kaga shi manzon Allah da yake annabin rahama ne, ya iya tafiya da mu'amalar mutane, yake san kan mutanen, ba ga ya ga masu bakar magana ko wani abu ba. Ya ci gaba da tafiya da su da ɗora su akan hanya. Wasu cikin su ma sun yi rida bayan zuwan bayan rasuwar manzon Allah, amma daga baya Abubakar sai da yi kwana da su.
Sai kuma ga sun kuma sun koma cikin sojoji masu yaɗa addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Da haka shi musulmi ko wato kai mai da'awa baka yanke mutane hukunci gaba ɗaya. Wannan bayanan nufin ka bi su a lalace ba fa, ka salamci. Ba za ka yanke musu hukunci ai ƴan wuta ne, tsinannu ne, ya zama baka mutane fatan alkhairi. Ba a san musulmi da wannan ba. Abin da aka san musulmi ne bashiru wa yassiru. Kai mai bishara da sauƙaƙewa da fatan alkhairi ga mutane, ba san ka da mugun fata ga mutane ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah samu dace. Musulmi ba mugu ba ne. Eh, mutumin kirki ne musulmi. Allah kiyaye. To kun ga sai manzon Allah fuske ta canza, fa ja'ahu ahlul yaman. Ana haka ne sai ga mutanen Yaman sun zo su kuma. Fa qala, sai ce ya ahlul yaman, ya ku mutanen garin Yaman, iqbalu al-bushra, ku ka anshi wannan bishara da ke barwa, id lam yaqbalha banu tamim, tunda banu tamim ba su amsa ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Qalu, suka ce qabilna, mutane mai suka ce ya rasulullahi mun amsi bisharar da kai mana. Ina fatan fahimta. Anan sai ba a fahimci haɗin asalin bishara ɗin ba ta mecece da mecece, amma dai a ƙarshe dai wasu kawo bishara ce ta ilimi da fahimta cikin addinin musulunci. Fa shi sa aka ce har yanzu ga a cikin kabilar Banu zaga su mutane mai akwai wannan ilimin da fahimta addini tare da su. Fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallama yuhaddithu ba'da ba da al-khalqi, sai manzon Allah ya shiga da bawon bayani game da farkon halitta, wal arshi, da bayani game da al-arshi. Fa ja'a rajulun faqala, ana wannan hadisi ne sai wani mutum ya zo ya ce ya Imranu, ya kai Imranu, rahilatuka tafallatat, abar hawarka raƙumaka ta kwance ta gudu, shine tafallatat, ta kwance ta gudu. Yace laitani lam aqum. Sai Imran ya tashi je wajen kamo ta, amma daga ya ce kai cona ina ma da ban tashi na bar wajen ba, in tsaya ji ƙarshen hadisin da manzon Allah ke barwa. Kun fahimta? Tunda Annabi ya ba labarin farkon halitta, me aka fara halitta, al'arshi ya take, ya kaza ya kaza. To amma wancan ya ja mun matsalar raƙuma, na tashi ga kamo raƙuma hadisi ya gudun mun. Allah shi kiyaye. Wannan mahallin shad malam ya kawo dan ya mana bayani hadis manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bayani game da mene farkon halitta. To za mu zo mun gama hadisan majid, me aka fara halitta, wani mataki wani mataki aka bi. Imam Bukhari ce qala haddathana Hafs bin Giyas, haddathana Umar ibn Hafs bin Giyas, qala haddathana Abi, qala haddathana al-A'mash, qala haddathana Jami' ibn Shaddad an Safwan bin Muhriz أنه حدثه عن عمران بن حسين رضي الله عنهما قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وعلقت ناقتي بالباب, فأتاه ناس من بني تميم فقال اقبلوا البشرى يا بني تميم, قالوا قد بشرتنا فاطنا مرتين. ثم دخل عليه ناس من أهل اليمن فقال اقبلوا البشرى يا أهل اليمن, إن لم يقبلها بنو تميم قالوا قد قبلنا يا رسول الله, قالوا جئناك نسألك عن هذا الأمر, قال كان الله ولم يكن شيء قبل غيره, وكان عرشه على الماء, وكتب في الذكر كل شيء, وخلق السماوات والأرض. فنادى مناد ذهبت ناقتك يا ابن حسين, فانطلقت فإذا هي يقطع دونها السراب, فوالله لوددت أني كنت تركتها. Imam Bukhari ce haddathana Umar ibn Hafs bin Giyathin, shi kuma ce haddathana Abi, baban shi Hafs dan Giyasin ya bashi hadisi. Qala haddathana al-Amash, ya ce Amash ya ba mu hadisi. Qala haddathana Jami' ibn Shaddad, Jami' dan Shaddad ya ba mu hadisi, ya ce shi kuma an Safwan bin Muhriz, daga Safwan dan Muhriz, annahu haddathahu Imran an Imran bin Husayn, ya bashi hadisi daga Imran dan Husayn radiyallahu anhu ma, Allah ƙara masa yadda, kala ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na shiga wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, wa alaqtu naqati bil babi, na rate na daura ra'aba hawata a ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fatahu nasu min bani tamimi, sai wasu mutane suka zo daga cikin kabilar banu tamimin. Fa qala, sai annabi ce da su Iqbalul bushra ya bani Tamim, ko an shi wannan bushara ya ku kabilar Banu Tamim. Qalu, suka ce, qad bashartana fadina, tunda kai mana bishara ba mu mu gani a ƙasa. Marrataini, aka da su so biyu. Summa dakhala alaihi nasun min ahli yamani, sai ga wasu mutane sun shigo wajen manzon Allah daga cikin mutanen Yaman. Qalu, sai suka ce, fa qala, sai annabi ce, iqbalul bushra ya ahli yaman, ya ku mutanen Yaman, ku an shi bishara. In lam yaqbalha Banu Tamimin, idan har ya zama Banu Tamim ba su amsa ba. Qalu, suka ce, qad qabilna ya Rasulullah, suka ce, ya manzon Allah, mun an shi bishararka. Qalu, sai suka ce, to manzon Allah, jina ka nas'aluka an hadha al-amr, mun zo ne muna tambaye ka game da wannan al'amari. Wani al'amari kenan? Al'amarin halin da ake ciki na addinin musulunci. Daga cike nan sun tambaya hadda yaya farkon halitta yake. Shine nas'aluka an hadha al-amr. Ai me al'amr? To annabi yana da al'amari ne banda addinin musulunci? Eh, man ahdasa fi amrina hadha, Allah ya ce adi wa ulil amri minkum. Ulil amri ai shine musulunci, ai musulunci kawai shine maganar al'amarin mu kenan mu. Ina fatan fahimta, Allah sa mu dace. Qala, sai ce, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Allah madaukakin sarki ya kasance alhalin wani abu bai kasance tare da shi ba. Wannan gaba tana fa'inta, tana faɗin mene? Awwaliyatullahi subhanahu wa ta'ala. Allah shine farko, babu wani kafin Allah madaukakin sarki. Ba wanda ya tarayya wajen kasantuwar Allah madaukakin sarki ko ya riga Allah wajen kasantuwa. Yau na fatan fahimci wannan abu. Allah samu dace. Wa kana arshuhu alal ma, kuma al'arshin Allah ya kasance akan ruwa. Al'arshin Allah ya kasance akan ruwa. Wani daga cikin abubuwan ba mamaki a rayuwa shine duk wani abu da ka je faruwa mai nauyi nitsewa yake yi, amma al'arshin Allah madaukakin sarki wanda ya fi kursiyu shi kuma girma, amma akan ruwa yake bai nitse ba. Ya ake wai ruwan ma yana ina ne? Wannan duk ya wuce hankalinka. Abinda kawai ake nema sami'ina wa ɗana, amma ka ce sai ka gano aiki ya ganka. Su ma turan sun ce ba zai yi ka gano ba, tunda an ce rana ɗin nan tana sama ta nawa ce? Rana da muke kallo, kilomita tsakanin nawa da ita? Eh, kilomita miliyan nawa? Bayan science, kilomita miliyan 147, wai haka ake cewa tsakaninmu da ita take ranar abin nan. To can in ka kama ka tafi sama ɗin, ka je ka tafi ɗin ma, yaushe ma za ka wuce ranar su tukuna? Sun ma ce a prediction take duniya, wai yanzu duniya tana fuskantar wani zafi da yake barazana ga kecewar duniya ɗin. Me suke ce shi? Auxiliary menene? Wane ne? Wai yana nan hayaƙi da muke tadawa da mashina ɗin nan zai kece shamakin da ke tsakaninmu da rana ta zo ta babbaka mu. Saboda haka su Amerikawa da yake ‘yan teɓera ɓari ne, har fina-finai suke yanzu wai na ranar ta sauko ta ƙona duniyan ma. Ko ba kula da wannan abun ba? Aƙida ce da tunani da suke tsammani shine suke mai da shi fim, sai ya zama mutane suna sa abin nan. Wasu abubuwa gashi nan wai za ta sauko ta ƙone tana nan. Sannan wai akwai wata wuta tana nan tana tahowa, ta ci kilomita miliyan nawa ne? Duk ba ruwanku da wayan abubuwan ku? Ina ba ta fahimta. Ta ci kilomita miliyan nawa tana nan tana tahowa, wai za ta zo za ta sauko. Ana ganin za ta faɗa ko yankin Atlanta ne ko ina ne, duniya za ta ƙona mafi yawan ƙasashen Western da ina ne ina ne. Amma an ce wa munan Afirka watakila za mu tsira. Ina ba ta fahimci wannan abu. To shi al'amarin sama sai wanda ya je kawai, sai abin da Allah ba labari kawai shi kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya je ya gano, ya ga abin da ya gani. Shi sa Allah ce laqad ra'a min ayati rabbih, sai ce kubra. Manzan Allah shi ma da ya ga ayoyin Ubangiji manya manya. Ina fatan fahimta. Abubuwa ne, halittu ne, akwai wanda suke ɗauke hamalatul arash. Ina fatan fahimta. Can sama shine Malam Jafar yake cewa fa Wai da mun suke cewa wai Allah za a ce Allah na sama, ba sai da ba. Ya ce wa ga maka sama ce, ai sai dai a ce sama dan jiha ce, amma me ke can ba wanda ya san ma me ke wajen tukuna. Waye je ya gani ma tukuna? Allah na can saman sama. Wa kana arshuhu alal ma, arshin Allah yana saman ruwa ne. Shi sa shi kuma shaidan ya tashi, shi ma wataƙila kwaikwayon Allah ne, sai ya tashi fadar shi kuma a nan Bermuda Triangle. Ya je kafa tashi fadar. Tunda da in ba shaidan ba ne wake da wannan wajen? Bermuda Triangle. Ina yin sanane a kusan duk wajen kowa a cikin mu nan wajen. Waje ne a ina? Wajen Florida aka ce ko? A Florida, America. Waje ne aka ce triangle ne, amma ba abin da ke keta wajen, ko jirgin sama ko na ruwa. Duk iya kwakwafar tura sun yi sun yi, abin ya gagara. A ce a gano mai ke wajen. Amma ba mamaki ɗan adam a hatsabibancin shi. Wata ne je kamo sarkin wajen wata ke. Eh mana, ɗan adam ai ka gan shi ɗin, Allah ne rufa asiri mala. Kun ci abun ko? Allah shi kiyaye. So wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah yana saman ruwa. To ne aka fara ta ruwan ko al'arshi ko al'arshi ko ruwa. Kun fahimta? Za mu zo mu ji wasu hadisai su bayyana man cewa ruwan shi aka fara halitta, sannan aka halicci al'arshi, aka ɗora ta aka ruwa. Dukkan halittun Allah ne da ruwan da al'arshi, waɗannan su ne kuma asalin bada'ul khalq. Duk wata halitta daga nan ta fita. Ina fata an fahimci wannan abu. Wa kana arshu alal ma, ruwan ya yake, menene oho. Shi sa jama'a ba wahalalle irin ɗan falsafa da mandiki ya ce komai keke da keke sai ya gano, to sai ya halaka dole sa kan shi wannan lamari ɗin. Akwai abin da yake under your reasoning, za ka iya gano shi, amma akwai beyond your reasoning, ba ka iya ba, sai dai ka ka bai shi. Shi sa idan suka tafi suka tafi sai ta abin. Kun ga wannan al'arshin da wannan wani za mu karanta? To a cikin musulunci kun suka ce su ba sai da al'arshi akwai wani abu al'arshi ba, saboda sun auna abin da hankalinsu, sun aje wannan hadisai ingantattu. Qala haddathana Umar ibn Hafs ibn Ghiyath qala, sun aje wannan magana, sun ɗauko magana da hankalin kansu, shi zai su bace a cikin lamari din. Da haka wannan ashi ai halitta ce ta Allah mai girma, kamar da aka ce. To insha Allah ta'ala bari mu karasa. Ka ku ringa yanke nufa da abin nan daga hannun nan da yawa ba. An banci abin ko? Shine sai yake cewa wa kana arshu alal ma, al'arshin Allah ya kasance akan ruwa, annan yake zaune. Allah shi sanya da amaki, amma mu mun imani da haka din. Wa kataba fi dhikri kullu shay'in, Allah sai ya rubuta a cikin azzikir. Azzikir shine Allahul mahfuz. Allah sai ya rubuta komai a cikin wannan din. An fahimta? Za mu zuwa jejin Ubada bin Samit, sai Allah ya halicci alƙalami, ya ce alƙalamin rubuta. Alƙalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce ka rubuta duk abin zai faru. Sai alƙalamin kama rubutawa. To nan kuma an ce wa kataba, Allah da kanshi ya rubuta. Ina fatan fahimta. Can kuma an ce Allah wancan yayi, sai malam suka ce duk ba abin zai gagara. Malam sai ce wa khalaqas, annabi ya ce wa khalaqas samawati wal arda, sai Allah ya halicci sammai da ƙasa. Akwai wanda zo ce summa khalaqas samawati wal arda, bayan halittan al'arshi, ma abun nan ruwa, al'arshi, alƙalami, sannan sai halittar sammai da ƙasa. Ana wannan hadisi mai daɗi fa, fanada munadin, sai wurin mai kira ya kwala kira cewa zahabat naqatuka ibn al-husaini, ya kai dan Husaini, raƙumaka ta gudu. An fahimta? Fandalaktu fa idha hiya yaqta'uduna hasarabu, sai na juya dan kamo raƙumata, sai na ga tayi nisa tana keta ƙawarniya. Wannan wani usulubi nake suke magana idan ta dabba ta nisa a irin inda ke lokacin bazara ɗin nan haka. Kun gane? Shine asalin as-sarabu shine mene? Ƙawalwalniya, ko ba haka ba? To ya qauduna sarabu, wato ƙawarniya na rabe mata, ta yi nisa kenan. Wa wallahi Imran kashe ce na rantse da Allah, lawadittu anni kuntu taraktuha, ina ma dai da na barta ban je na kamo ta ba, na tsaya na ji ƙarshen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana fatan fahimta. Masu lokaci suna tuna mun dan haƙura dai mu tsaya na insha Allah ta'ala. In Allah kai mu gobe sai mu tashi daga inda wannan sauran hadisan da sauran abin da ya shafi masail na aqida na wannan hadisi din da ke cikin insha Allah ta'ala. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asitika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.